To, mai girma maza waje, wata jarida wadda ake kira Katsina City News ta yi wasu zarge-zarge, ta yi rubutu akan wasu zarge-zarge da ake danganta su da ku kusoshin siyasar a ƙaramar hukumar Rimi, inda daga cikin zarge-zargen da ta yi, na farko ta ce a kusoshin siyasar na ƙaramar hukumar Rimi sun ɗauko kwangila ta ɗan takara ɗan majalisar tarayya daga wata ƙaramar hukuma, bayan akwai ɗan ƙaramar hukumar da yake neman wannan kujera. To, me za ka ce akan wannan?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. To, kamar yadda wannan jarida ta wallafa, dama shi lokaci na siyasa in ya zo, kowace magana za a riƙa hiddota kuma al'umma za su riƙa saurarenta, da mai amfani da mara amfani. To, kamar yadda kowa ya sani, ita dai siyasa ra'ayi ce. Bayan siyasa ra'ayi ce, kowa abin da yake ganin ya mai daidai shine zai yi. Wannan duk maganganu da ake yi, ina ganin wasu ne waɗanda ina ganin suke buƙata a ji labarin su ko a ji suna magana, ko kuma don su neman ma kansu wani abin da ake Bature ke ce ma cheap publicity. Magana wannan da aka yi, ni ina tunanin a ƙaramar hukumar Rimi, idan akwai wanda mutum uku aka ce ya hidda mutum uku ko kuma a hidda mutum uku waɗanda suke kishin ƙaramar hukumar Rimi, ina ganin in ban zo na ɗaya ba, na zo na biyu. In ma an hana in zo na biyun, to dole na zo na uku, balle na tabbatar da ni zan zo na ɗaya. Dalili, magana wannan kujera ta House of Representative da ake magana, ni ke architect na ya za a yi kujeran nan ta zo Rimi tun sadda aka taho a 2007. Wannan magana da zan yi, wasu sun sani, wasu ba su sani ba. Ma'azu Lemamu Tsagero shi ya fara yi daga 99 zuwa 2003. Sai Yusuf Dukku ya karɓa daga 2003 zuwa 2007. A lokacin Isu Dukku ya so ya maimaita. Allah ya ji kan Malam Umaru, lokacin yana gwamna. Shi da kanshi ya sa na je ya kira ni, ya ce in je in ɗauko mai Alhaji Sada Mai Gora Tsani da daddare. Alhaji Sada Mai Gora Tsanni yana nan dare ne, bai mutu ba. Ƙarfe 10 na dare ina ko gidan shi, har ya rufe gida, na buga mai gida, na ce gwamna na kiran ka. Ya ce lahiya? Na ce ni dai an ce in zo in kira ka. Na ɗauko Alhaji Sada Mai Gora Tsanni, na kawo shi wajen gwamna da daddare, Old Government House. Mun tadda Allah ya ji kanshi suna cin abinci da wasu mutanen shi na kusa da shi guda biyu, amma daga cikin biyun ɗaya ke raye. Ɗaya mutumin Faskari ne wanda shi ke raye, ɗaya kuma mutumin 'Yan Doma ne wanda Allah ya mai rasuwa. Ya ce, "Alhaji Sada, abin da ya sa ni kira ka, na ji Isuhu yana son ya ƙara takara, ba shi zai takara ba wannan karan, tan ɗin Caranci ne, saboda haka ka gaya mai ya bar takara." Ya ce, "To ranka ya da dare bai ba, da yanzu zan ce ɗana ya biya da ni ta gidan shi in gaya mai." Muka yi ban kwana. Na je na shiga garin Tsanni wajen ƙarfe 12 saura na dare. Na aji Alhaji Sada Mai Gora Tsanni, na biyo ta Ɓata Garawa, na dawo gida. Alhaji Sada Mai Gora Tsanni yana nan da rai ne, bai mutu ba. Aka zo, Malam Umaru ya ce Caranci za ta yi takara, Balaban ya zai takara. Aka zo aka yadda Balaban ya zai takara, duk aka aminta. Na koma na tadda Malam Umaru, na ce, "Ranka ya daɗe, akwai abin da ya kani." Ya ce, "Kwamarar, mine ne kuma?" Kwamarar da yake ce mani. Na ce, "Ranka ya daɗe, ka ce Rimi ta yi, Ɓata Garawa ta yi, Caranci za ta yi. In za a sake dawowa Rimi za ta yi. Ina son ranka ya daɗe ka sa baki a rubuta agreement cewa in Caranci ta gama wannan shekarar 4, Rimi za ta yi." Ya ce, "Yi kwamar, ka yi gaskiya. Za a kira wakilai na Caranci da na Ɓata Garawa da na Rimi a agreement su sa hannu."
Wannan agreement ɗin gashi nan wurin, shine agreement ɗin da aka yi tsakanin wakilai na Rimi da wakilai na Ɓatagarawa da na Caranci. Idan za ku lura, ga signatoci nan. Rimi waɗanda suka sa hannu akwai Nasiru Ala Iyatawa, akwai ni kaina, akwai Alhaji Sulama Shasha, Allah ya ji kanshi, akwai Alhaji Ɗanlami Rimi, Allah ya ji kanshi, akwai Alhaji Salmanu Mashasha, yana nan da rai ne. Sannan kuma akwai Famsek Alhaji Abu Rimi, shi ma yana nan da rai ne. Duk ga signatures suna da hannu. Akwai ɗan malinkin ƙauren Katsina, Alhaji Ɗan Jume, ya sa ma takardar na hannu. Akwai Alhaji Is Magama, mai Magama Restaurant. Duk suna cikin waɗanda suka sa ma wannan takarda hannu. Ƙaramar hukumar Caranci, Injiniya Bala Banye ya sa ma takardar na hannu, ga signature shi nan. Sannan Honorable Bello Isiyaku Maje yana ɗan majalisa lokacin, ga sa hannun shi nan, ya sa hannu. Da Dr. Lawal, Dr. Badamasi Lawal, lokacin nan yana kantoma na Caranci Local Government. Akwai chairman na party na local government na Caranci, Alhaji Yakubu Hamza, shi ma ya sa hannu. Akwai Abdulrazak Balabanye, wanda tsohon chairman ne. Duk suna nan da ransu suka samu takardar na hannu. Ɓatagarawa, Allah ya ji kanshi, Gida Sani, ga sa hannun shi nan ga wannan takarda. Sai Tukur Ilyasu Shagumba, wanda har yanzu dan majalisa ne, yana nan da rai ne. Sai Alhaji Sada Mai Gora Tsanni, shi kan shi wanda Malam Umaru ya ba umarnin ga yanda wancan zai bar takara, ga inda takara za ta tafi. To wannan shine aka zo Balaban ya zai takara, ya yi takara, Allah ya bashi, ya gama shekara 4. Sai da Rimi za ta zo. Daga nan cikin garin Rimi wasu mutane suka haɗu su bakwai, suka je suka tadda Balabanye, suka ce shi suke son ya zo ya ƙara yin takara. Ya kamata in yi ma Injiniya Balabanye adalci. Abin da ya sa ni ce ya kamata in mai adalci, ya nuna bai son wannan takara, ya ce ga alkawalin da aka yi, kuma gaban gwamna aka yi alkawalin nan. Suka sake komawa, sai da suka je su uku wurin Injiniya Balabanye. Kuma mutanen nan, daga cikin mutum bakwai ɗinnan da na hidi, mutum biyu kaɗai suka mutu, biyar suna nan da ransu, kuma za su ji wannan magana. Amma saboda haɗin kai muke nema da zaman lahiya da zamantakewa, ba zan mentioning sunayensu ba sai in ya zama tilas, sannan sai in yi sunayensu. Kuma shi kanshi Injiniya Balaban nan da aka yi abin nan da shi yana nan da rai ne, kuma ya san waɗanda suka je suka matsa mai suka samu na takara. Injiniya Balabanye ya seconding saboda al'amura na siyasa da ya taho ya takara, bisa ga ikon Allah, Allah bai ba shi ba, Allah ya ba Honorable Hamza, ya tafi. Da takara ta sake dawowa 2011 kenan, Caranci kuma ta yunkuru suna son wannan kujera, ta kai ga Allah kuma Caranci kujera wanda Kabir Shu'aibu ya taimaka majalisar nan. Wannan ta wuce, mun dawo cikin wannan jam'iyya ta APC. Ni ne spearheading, in shiga nan in hita nan, in shiga nan in hita nan, dan ɗan Rimi Local Government ya samu wannan kujera, ya zo ya takara in Allah ya bashi ya yi. Muna ganin gwamnatin nan ta APC ta samu karbuwa da mutane. In har aka tsaye da ɗan takara daga nan Rimi Local Government, Rimi, Caranci, Ɓatagara, da izinin Allah ba mu ba kanmu haɗuwa, muna ba kanmu lalle za mu ci wannan zaɓe. Aka taho, aka taho, aka taho, ta kai ga za a yi primary election. Akwai 'yan takara, akwai wanda ke Ɓatagarawa, akwai wanda ke Rimi, akwai wasu ma na Rimin za su kai kamar mutum uku. Amma da aka taho, akwai ɗan Rimi wanda ni kaina na jajirce kan shi Allah ya bashi wannan kujera, amma saboda yanayin da al'amura suka taho, Allah bai bashi kujera ba. Kuma to be fair ga mai girma gwamna, mai girma gwamna mutum ne mai son adalci. Ya san cewa kujerar nan Rimi na buƙatar ta ga wannan lokaci. Da kanshi ya kira mutane kusan mu tara wanda ɗan Rimi Local Government, mu huɗu kaɗai aka bari, kuma dukkanmu da aka bari sauran uku suna nan da ransu.
Akwai permanent sakatare wanda mai gari ne yanzu, shi ke ɗan buƙasan kaɗan ɗani. Akwai Nu'manu Imam, wanda yanzu shi ke chairman na ƙaramar hukumar Rimi zaɓaɓɓe a yanzu haka. Sai DG Abubakar Tsanni. Mu kenan waɗanda muka tsaya kwanmu da kwalkwatanmu muka goyi bayan ɗan Rimi ya ci zaɓe ga firamare. Jigajigan da ke cikin ƙaramar hukumar Rimin, waɗanda ke da kujeri na mulki masu ƙarhi, su suka zo. Inda duk muka shiga sai su bi mu su take mu, inda duk muka shiga sai su bi mu su take mu. Suka goyi bayan wani wanda ba ɗan ƙaramar hukumar Rimi. Wanda yake cewa an ɗauko kwangilar wani ɗan takara ko an abin ga siyasa, abinda na fahimci siyasa, siyasa ci gaba ake nema. Kuma ni gaskiya ne na faɗi cewa ina ganin har yanzu Rimi bata shirya amsa kujera ta House of Representative ba. Saboda haka ya zama wajibi sai mun tsaya mun yi karatu na tanatsu, sannan kuma ba za mu gajiya ba, kuma ba za mu ci gaba da barin ko kuma ba da shawarwari ko kawo hikimomi na yadda ƙaramar hukumar Rimi za ta ci gaba. To wannan kenan.